A gurguje. Na farko, akwai matsalar rashin tsayawa a fahimci me ya jawo matsalar, domin in baka fahimci abin da ya jawo matsala ba, kullum za ka yi ta mata irin abin nan ne da ake cewa shimfiɗar babarodo.
Wato ya kamata ka fahimce ta tukuna kafin ma ka durfafe ta.
Sosai. Ɗaya kenan. Na biyu, wato matsalar cin hanci da karɓar rashawa tana taka rawa mai yawa, wanda kuma kullum mukan ji hukumomi sun ce wai suna yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, musamman in muka dubi ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin ita wannan gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin shugaba Malam Muhammadu Buhari, ta ce za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta ce wai tana yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. To amma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu in baka misali, na gode wa Allah, yau ranar Litinin, yau ranar kasuwar ƙauyenmu Getso. Daga Makarfi zuwa Getso, inda za ka tafi ka je Fulatan, ka je Beli, ka je Rogo, ka je Ƙaraye, ka je ka isa Getso. Ranakun da ba ranar kasuwa ba, akwai shingaye na tsaro guda biyu, guda uku tabbatattu. Ɗaya a Fulatan, ɗaya kuma a guda biyu kuma tsakanin Ƙaraye da Getso. Amma ranar kasuwa irin yau, akwai guda 27 zuwa 32.
Duka dai akan hanya.
Duka akan hanyar. Idan ka kalle su, za ka ga cewar 28 ɗin nan ko 32 babu abin da suke yi illa jiran direbobi su nuna musu naira daga nesa.
Shine abin da suke yi.
E, shine abin da suke yi. Domin idan zan ɗauko makaman didda suke yankunan ƙasar Zaria, to in Allah yadda, in dai da kuɗi a hannuna, musamman ina da sababbin kuɗi, to zan zo in wuce da su.
Kaga cin hanci kenan kamar yadda ka
Ba mai duba waye a cikin motar, me aka ɗauko, ina za a Getson ma za a ko wata kasuwa za a koko hanya ce, tunda daga Getso za ka iya tafiya yankin Katsina, za ka iya tafiya Zamfara, za ka iya tafiya Sokoto, za ka iya canza hanya ka tafi Kaduna, za ka iya canza hanya ka shiga duk inda ake yin abubuwa na saɓawa doka.
Me ka ɗauko? In dai ka ba da wancan.
Wai ina gaya maka ne gaba ɗaya cewar kana iya ɗaukowa ka biyo hanya ka amfani da wannan damar. To wannan kenan. Haka nan idan ka ɗauko daga Bichi zuwa Gwarzo, haka nan idan ka ɗauko daga Dayi zuwa Gwarzo zuwa Getso, ma'ana ranar kasuwar haka yake faruwa. Haka in ka je Katsina ranar kasuwar Dankama, daga Katsina zuwa Kaita, irin waɗannan shingayen na ƙaruwa. Haka ko wasu ranaku waɗanda daga Katsina zuwa Jibiya suke ƙaruwa, daga Katsina zuwa Batsari, daga Katsina zuwa Kankara, daga wato Zaria zuwa Sheme, daga Sheme zuwa Tsafe, daga Gusau zuwa Talatan Mafara, daga Talatan Mafara zuwa Dange Shuni zuwa Kwannawa. Sannan idan ka ɗauka har ila yau daga Kano zuwa Wudil, hakan nan ka ɗauka daga Gaya zuwa Jama'are, hakan nan ka ɗauka daga Wudil zuwa Birnin Kudu, hakan nan idan ka ɗauka daga Darazau zuwa Bauchi, hakan nan ka ɗauka zuwa Shuwarin, hakan nan idan ka ɗauka daga Azare zuwa Gamawa, zuwa Itas Gadau, zuwa wato Shira da sauran gurare su Warji da sauran makamantansu. To wannan ina so in tabbatar maka da cewa haka nan daga Birnin Kudu, daga Birnin Kebbi, idan ka ce kana neman hanyar Jega ranar kasuwanni, haka ne. Daga Kalgo zuwa Kamba haka ne. Daga Argungun zuwa Augi, daga Argungun zuwa Harba Caka, daga Sokoto zuwa hakan nan dai.
To misali, Dakta, kai tsaye.
Wannan ya sanya matsala ce mai yawa wacce masu karɓan ɗan ƙaramin cin hanci kenan.
To misali Dakta, kai tsaye, tunda mun san cewar ita gwamnati ta samar da waɗannan shingaye ne domin su ainihin lalubo masu laifi da kuma waɗanda suke ɗauko makamai zuwa wani wuri.
Idan ka dawo
Tunda har gwamnati ce ta saka su a wannan aiki, kamar bata san suna yin wannan halayya ba ne aka ƙyale su ko yaya?
To matsalolin suna da yawa, zan faɗi uku kawai a cikinsu. A nan kuma zan amfani da wannan dama domin jinjinawa babban sufetan 'yan sanda bisa ga abin da ya ambata, ko da ba a iya aiwatarwa ba, ni a gurina ya yi ƙoƙari a irin Najeriya mu ta yau ya ambata cewar za su yi wannan, shine tantance shingaye na bincike na gaskiya da kuma tantance shingaye na bincike na ƙarya. Za su yi tsarin ƙididdiga. Wannan abu ne mai muhimmanci.
To kaga rashin yin wannan yana sa waɗansu jami'an tsaron, idan aka ce musu misali daga Kaduna, in ka ce da jami'in tsaro ya tafi Maraban Jos ranar da kasuwar Kajuru take tafiya, saboda rashin bin diddigi sai ya bi hanyar Kajuru, saboda can ne zai samo irin waɗannan minti alawa da nake magana. Yawa, masu gida rana. Yawa, to kaga abu na uku kenan. Abu na huɗu cikin matsalolin cin hanci nan da karɓar rashawa, idan ka kalli yanzu abin da ya faru akan naɗin sarautar da aka cewa an yi wa wani da aka ce ana da'awar cewar tsohon ɗan ta'adda ne, wanda kuma aka yi shekara da shekaru ana nema.
Wanda aka ayyana cewar ana
Wanda aka ayyana cewar ana neman shi ruwa a jallo kimanin shekaru 5. Wanda kuma nake da tabbacin cewar gwamnati da sarakunan da ke yankin da yake da kuma su jami'an tsaron da suka ce suna neman shi, ni na sani, su sun sani, in suna ji na suna kallo na, sun san inda yake, domin sun san inda har yake zuwa a neme rakiya, yana zuwa gurin iyali shi ya ci abincin dare kuma ya sake komawa daji.
Tunda har aka ce gashi za a yi sarauta.
kuma Sannan kuma har aka zo ma aka zo ga maganar sarauta, ko maganar sarautar nan ma yake nema gwamnati ta gwamnatin Zamfara take nema ta mutane Najeriya yawo da hankali.
Ai yanzu gwamnati ta riga ta rushe wannan sarautar.
Kwamishinan tsaro A'a, to me ya kai kwamishinan tsaro gurin har ya jawabi? Me ya kai sauran wakilai jami'an gwamnati suka kai gurin? Kuma ni a gurina, in har naɗin sarautar zai kawo maslaha ta hana zubar da jini da hana mai da garuruwan mu kangaye, to watakila sai a nemi hanyar ta zama hanya ce da za a samu sulhu na gaskiya, ba sulhu na ƙarya, na zamba, na yaudara, na munafunci da kinibibi irin wanda gwamnonin Katsina da ita Zamfara ɗin da Sokoto da Niger da Kaduna suke cewar, ko da yake Kaduna ita na ma babu sulhu a tare da ita, amma waɗannan gwamnonin da suke da'awa cewar sun yi sulhu na ƙarya. To in zai zama wannan ita ce hanya ta sulhu na gaskiya, ina ganin watakila sai a sake komawa a duba, domin daga jawab bayanan da na samu na ƙauyukan ƙananan hukumomin Kankara da Zamfara da wani yanki na Kaduna da wani yanki na guraren da abin ya shafa da na tambaya, irin bayanan da na samu, mutane bayan a washe garin wannan naɗin sun yi fitar ɗango, gonakin da ba a iya zuwa an je an yi huɗa, an yi shuka. Inda aka yi shuka su aka hana noma, an je an yi noma. To watakila 'yar manuniya ce, hannunka mai sanda ne. Allah yana son ya cece mu, ya samun mana da maslaha bayan an daɗe ana yi wa mutane ƙarya da yaudara da cewar an so kawo jirgin Tukano, an tura jami'an tsaro, ana kaza. Watakila Allah yana son da su shugabannin da mu da suke wa shugabanci da mu masanan tsaro a samu wani hanya da za a iya samun watakila maslaha in har ta zo. Abu na huɗu, muna da ƙarancin jami'an tsaro, wanda in za a samar da jami'an tsaro wadatattu wanda za su iya tunkarar matsalar tsaron.
Yanzu duk da irin ƙoƙari da ake duk shekara ka ji an ce an ɗibi jami'an tsaro adadi kaza, duk da haka akwai ƙarancin su
Ka san abin da ake cewa shafa labari shuni? To wannan shine shafa labari shuni.
Duk da ɗiban
Abin da yasa na ce da kai shafa labari shuni, kuma nake gaya masu sauraro da kallon mu da su kansu hukumomin gwamnatin da suke cewa sun ɗauki ma'aikata, ai ɗaukar ma'aikatan aya ake yin shi? Duk da yake cewar babban kwamandan makarantar horar da hafsoshin soja ta NDA na yanzu da kuma babban kwamandan kula da makarantar horon 'yan sanda ta Wudil sun yunƙuro akan ƙoƙarin gyara matsalolin da nake son in magana a kansu, shine hanyoyin ta ci barkatai da ake ɗaukan ma'aikata. Sama da shekara 35 zuwa 37, sama da kashi kusan 60 cikin 100, in ma ban ce maka 80 ba, na jami'an tsaron da aka ɗauka suna aikin tsaro, ba wai an ɗauke su ne don suna son aikin tsaron ba, an ɗauke su ne don ana son su yi aikin tsaro.
Wato dai ba ra'ayinsu bane watakila.
Yana da bambanci akan wanda ya zo ya ce yana son a bashi aiki don yana so ne ya ce a bashi, da kuma wanda yana zaune aka ɗauko aka ce ga sunayen gidan sarki, ga sunayen ofishin kwamishina, ga sunayen gidan gwamnati, ga sunayen tsofaffin ministoci.
Aka ɗauko shi. Wato dai ba cancanta kenan.
Ba magana cancanta. Ana in ma da cancantar na takarda, to babu cancantar na ƙauna.
Saboda dukkan abin da aka ce kai ne kake muradi.
Yanzu kai in a ce in a ce sojoji muke da su na gaske waɗanda suke tunka kai kurtun sojan da ka sani, ni yanzu a shekaruna, kurtun sojan da na sani wanda yake bayan shekara 30 can abin da ya baya, ai ko wuta ka kunna daga nan zuwa Kaduna, ka kunna wuta yana kallanta, ana tafiya ana harbi, kurtun soja Sojan da aka sani soja, ai zai bi wannan hanyar. Amma sai aka zo aka samu janar-janar na soja da manyan sufetocin 'yan sanda da kwamishinonin 'yan sanda da mataimakansu da manya-manyan daraktocin tsaro na farin na SSS da NIA da wane ne suna kokowa na sayan tikiti a tashar Idu ta jirgin ƙasa da tashar Kubo sanda jirgin yana aiki, tare da masu tura wulbaro da masu tallan yalo da masu yankan farce da masu shushena, da su waɗancan manyan hafsoshin tsaro da kuma su waɗannan masu yankan farce da masu shushena, da su fa suke kokowa. Ana kokowar kowai, ana jin tsoron hanya kilomita 163. Kuma yanzu halin da ake ciki, manya-manyan jami'an tsaronmu da manya-manyan hukumomin gwamnati waɗanda suke da wani abu a Kaduna ko suke da iyalai a Kaduna, jirgin sama fa suke hawa daga nan su tafi Kano, ₦100,000 da naira 5 ko 100,000 da naira 10 da 10,000.
Su ma hanyar ta gagare su kenan.
Shi ne abin da nake gaya maka. Su je Kano su sauka a filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano, sannan kuma su ɗauki mota ko direbobinsu su riga su zuwa daga Kaduna ko su yi shatan mota daga Kaduna zuwa Kano, kilomita 200 ne da 20. Nan an kasa babban jami'in tsaro.
Can Kano a taho Kaduna.
Yawa, ina nan kilomita 163 ne, can kuma kilomita 200 ne da 20 da wani abu. Sannan nan kuma za ka biya kuɗin zuwa da dawowa ₦200,000 da wani abu. Halin fa da muke ciki kenan. Saboda haka mun yana yaba wa jami'an tsaro tsirarin da ake da su, domin da ba sa yin wani abu, da ni da kai nan gurin da muke zaune da bai zaune ba. Tasowar da ne na baro gidana, na baro iyalina a akalla kilomita 37 zuwa inda nake yanzu da ni da kai, wannan hanyar da bata biyo a gurina ba. To amma dai wani hanzari ba gudu ba, jami'an tsaron nan sun yi karanci, matuƙar ƙarancin karanci.
To misali kai tsaye, dakta, Tunda daga cikin bayanin ka mun lura da cewar waɗannan jami'an tsaro da ake ɗiba, waɗansu akan saka su ne ba tare da su suke muradi ba, kawai dai akan saka su ne watakila saboda ana son su yi.
Abu na biyar.
To tunda ai duk wata hukuma da muka sani akwai horo da ake bayarwa, kai tsaye baka gani idan har aka ba su wannan horon zai sanya daidaita da masu muradi kamar yadda suka shiga?
Ai ba nan gizo ke saka ba. Da ya daidaitan ko da da kaso 5 ne cikin 100, ina tabbatar maka da yanzu an magance matsalar da muke fuskanta. Domin dalilai na guda biyar. An san masu aikata laifi, an san inda masu aikata laifi suke, ana da jami'an tsaro da kayan aiki gwargwado kamar yadda gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta ci basussuka iri-iri da sunan cewar tana son ta taimaka wa 'yan Najeriya a samar da tsaro. Sannan kuma waɗannan makamai mun gani an kawo mana samfurinsu, musamman shi wannan jirgi na Tucano. Malam Muhammadu Buhari ya je ya tsinka kyalle, an ce cikin sati 2 za a daƙile su. Sannan kuma akwai matsalar cewar umarnin da shugaban ƙasan yake ba jami'an tsaron ba sa girmamawa. Ya ce duk wanda aka gani da bindigar AK-47 a kashe shi. Ba a tsaya bincike ba, amma har yanzu ana bincike. Kuma bindigar nan ta AK-47, har mun ji wani gwamna ma ya zo ya ce jama'a shi kowa ya je ya sai tashi. Sannan kuma domin ya kare kanshi. Da ma wasu dalilai waɗanda ba za mu iya ganewa ba yanzu, tunda zaɓen shekara ta 2023 ya to, tunda ai da can shekara nawa kai kana gwamna kafin tukunna ka gaya wa al'umma ya kamata su tanaji makamin kare kansu? Kuma tun kafin ka zo gwamna ka zo ka tarar da ana kashe mutane, kuma ka zo kana gwamna ana kashe mutane, amma ba mu taɓa jin an ce an kama matarka ba, ba mu taɓa jin an ce an kama ɗanka ba, ba mu taɓa jin an ce an kama yaranka ba. Duk inda kake tafiya kana tafiya da jami'an tsaro. Abin da yasa na kira su da jami'an tsaro, su ma akwai hanyoyi da lokutan da hanyoyin ba sa iya biyuwa a gurinsu.
Su kansu.
Su kansu. Duk da shi gwamna zai hau jirgi, su kuma su sheƙa su bi hanya. Amma ko hanyar da suke bi, akwai inda 'yan da za su ji karar fashewar gwangwanin Maltina. Allah na rantse maka da wallahi da yawa yawan su za su yadda bindigogin saranta ina kare.
A matsayinsu na jami'an
Ai an yi na gani. An yi na gani. Akwai gurare, akwai hujjoji da dalilai. Ba karya musu gwiwa muke yi ba. Muna yaba musu ƙwarai da gaske, 'yan tsirarin da ake da su bisa ƙoƙari da kwazon da suke, kamar da na gaya maka, da ba dan ɗan yunkuri da ƙoƙarin da suke da baba rodo da suke yi ba, wallahi da ni da na baro gidana da ba zan iya kawowa inda kake ba, da nan inda muke zaune da ba zai zaune a gurinmu ba. To amma in ba a yi taka tsantsan an tashi tsaye ba, za a kai ga haka nan. Saboda wannan matsala ce da ta fara daga ƙauyen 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 ƙayo, Ta zo ƙauyen ƙauyen ƙayau, ta zo ƙauyen ƙayau, ta zo ƙauye, ta zo gari. Yanzu a halin da ake ciki, ni da kai da muke shiga gidajenmu a cikin birnin tarayya Abuja, wallahi motsin bera in ka ji ko kuma motsin abin nan mage ko zomo, sai ka leƙa tukunna ka san menene, hankalinka ba kwance yake ba. To wanda ke cikin birnin tarayya kenan. Kuma a cikin birnin tarayyar nan aka zo aka ƙara yi wa mutane wasan kwaikwayo na kai harin Kuje, duk da manya-manyan dakaru da ake da su da kuma makamai da muka san cewar ana nan ajiye da su da sauran abubuwa, tun da dai ba wannan muke tattaunawa ba. Abu na biyar, rashin horo na zamani. Abu na shida, rashin kayan aiki na zamani, duk da an yi da'awar an kawo, in an kawo ai an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce in gani a ƙasa. Sannan abu na shida, abin nan da ake cewa ɓarawan zaune da na tsaye. Saboda ni abin da na ɗauka, ina zan faɗi wannan abun, ko wa sarakunan ƙasar nan daɗi, ko kar Allah ya sa ya musu daɗi, ko ya wa yaran su daɗi, ko kar ya musu daɗi, sama da kashi 80% na waɗanda ake ɗauka a naɗa a ba su sarauta a ƙasar nan kusan kimanin shekara 37 zuwa yanzu, wallahi na rantse da yawa yawansu tsofaffin barayi ne waɗanda ake da tuhuma na guraren dukiyar da suka tara ba dukiyarsu ba ce, sakamakon cewar sun shiga cikin harkar handama da babakere, kuma har ya zama su kansu sarakunan suna ƙoƙarin cusa 'ya'yansu da yaransu a guraren da bai kamata ba, wanda wannan ya sa 'ya'yan talakawa suke da fushi a kansu na cewar shugabancin da su da waɗanda ake cewa sun saci dukiyar ƙasa da kuma waɗannan barayi da suke daji, ai ɓarawan zaune ne ake yi da na tsayi. Sau da haka manuniya ce ta fara nunawa waɗancan suna tattaro kuɗi ta ina, allan baku allan karɓe, ta ina ake samo su, su zo a duka a naɗa musu rawani. An tantance, an yi bincike, an gane cewar dukiyan nan da suke riƙe waɗannan masarautu, in za a yi bikin sallah da sauran hidimomin da ake yi wa waɗannan sarakuna, wannan dukiya ta gaskiya ce, ko irin ɗabi'a da halayen da iyayenku da kakanninku su Shehu Usmanu Dan Fodiyo da kuke magana irin haka suka yi, ko ku dukiyar da kuka mallaka da motoci na alfarma masu tsada waɗanda wasu daga cikinku motocin za su iya gyara akalla makaranta 100 da take cikin jihar ku in aka sayar da guda ɗaya. Me yasa ba za ku sayar da wannan motocin ku riƙe guda ɗaya ko biyu ba, kuke tara su Rolls Royce da sauran motoci waɗanda suke sun saba wa ka'idar zamantakewa ta mutuntaka da dattaku da tsantseni da rayuwar mu'amala da kuma irin abubuwa waɗanda ake samun hannunku? Ai akwai rahoton MD Abubakar yana nan wanda aka yi a jihar Zamfara, a fito da shi. Akwai sauran rahotanni waɗanda suka nuna waɗansu daga cikin sarakuna na masu unguwanni da dagatai da hakimai da sauran sarakuna suna da hannu a abubuwan da suke faruwa. Wacce gudunmuwa kuka ba da ta nuna cewar da gaske kuke yi? Kuma yanzu in an fito an ce an ba wa shi wannan wanda ake tuhuma da zargin cewa yana daga cikin masu kai har-hare, wato Adamu Aliero, to ai ya kamata sai a yi bincike. Ko da yake na ji an yi wani wasan kwaikwayon shi ma. Mun ga kwamishinan tsaro ya je ya yi jawabi mai karsashi da ta da hankali a madadin waye je. Mun ga wasu shugabannin gwamnati a gurin, kuma mun ga waɗansu daga cikin 'yan fashin dajin nan a gurin, kuma mun ga jami'an tsaro a gurin, ba kuma a kama ko kyankyaso a gurin ba. Amma kuma su kansu ana neman su. Amma kuma sai gashi wai washe garin 'yan awoyi sai gashi gwamnatin jihar Zamfara ta fito tana cewa ta dakatar da sarkin 'yan Doto, kuma ta kafa kwamiti za a yi bincike, an kasa wasu su ma jami'an gwamnati waɗanda kuma su ma ba mu da tabbas su ma idan za su je wannan guri, saboda wannan yanki yana daga cikin yankunan da suke da matsalar tsaro mafi muni, kuma ba su kai kilomita 30 daga gidan gwamnatin jihar Zamfara ba. To in za su je ba mu san yadda za a yi ba. Su ma yadda talakawa suke da barazana, su ma in za su je za a samu barazana ta tsaro, ko a'a, tunda su kwamiti ne da za su yi wa gwamnati abin da ake cewa su shafa mata jambaki a baki ta fito ɗaɗas ɗaɗas watakila. So abu na takwas shine wato matsalar makiya na cikin gida na ita kanta gwamnatin, waɗanda ake zargin cewar akwai masu wato sare mata kafa, abin da ake cewa wato sabotage. Sannan abu na tara na ƙarshe shine rashin hukunta waɗanda aka samu da laifi ta cikin jami'an tsaro, cikin sarakuna, Cikin ma'aikatan gwamnati, cikin ma'aikatan hukumomin tsaro waɗanda ba masu kayan sarki ba, cikin 'yan siyasa, cikin mukarraban gwamnatin kanta da sauran makamantansu. Saboda haka waɗannan abubuwan guda tara su ne dalilan da suka sa aka ƙici abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Amma da ana da su kansu ko masu laifin, saboda da ana kamawa ana hukuntawa a baina jama'a, to za a yi abin nan da ake cewa wai a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
To daga cikin bayananka, dakta, a baya ka yi bayanin cewar su waɗannan ɓata garma fa an san inda suke, an san su, an san inda suke. To kai tsaye, dakta, kuma wani zai ce, ah, to tunda an san su a yi ƙoƙari a kamo su mana, tunda har gashi dama neman su ake, kuma gashi wai har yanzu ta kai ga cewar an kai ma ayarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hari. To kaga kai tsaye da a ce an san su inda waɗannan mutane suke, Da an yi ƙoƙari an daƙile su an kamo su.
An dai wasan kwaikwayo.
Yaya ka kalli batun yadda aka ce kuma an kai ma ayarin shugaban ƙasa hari?
To harin da aka ce an kai ma ayarin shugaban ƙasa, ni na ɗauke shi kawai wasan kwaikwayo ne. Bisa dalilai na guda.
Zahirance fa an
Ai dalilai na zan faɗa ai. Ai duk maganar da nake ina yin ta ne da hujja. Tambaya ta ta farko ga shugabannin tsaro na fada shugaban ƙasa shine, ba ku da hanya wacce kuke bin diddigi ku tace ku gane da waye da waye za a yi tafiya? Ɗaya kenan. Na biyu, meye ya kai wanda zai je Daura ya bi hanyar Dutsen Ma? Hanyar Daura ba ta da alaƙa, gafata Malam Idris, da kai da masu kallon mu da sauraron mu. Duk wanda zai je Daura ya bi hanyar Dutsen Ma, to ka san abin da ake cewa gantalalle? To shine gantalalle. Ka san abin da ake cewa wanda ya tafi yawon tazubar? To shine dan yawon tazubar. Bari in gaya maka misali. Yanzu muna nan yankin Games Village ni da kai. Sai ya zama daga nan yankin Games Village an ce ana son a je a kamo waɗansu mutane waɗanda suke yin barna a Kefi. Sai aka baka mota da jami'an tsaro, sai aka ce kai ne jagora. Sai ka ce to abin da za a yi, tunda abin ya zama haka, ku zo mu tafi mu bi ta Galadi ta nan ta Galadimawa. In mun je Galadimawa mu je mu ɗau hanyar, mu hau sama mu bi hanyar airport. Idan mun je sai mun hangi jirage nawa, mu je airport mu hango jirage nawa ne. In mun gansu sai mu fito, sai mu dawo, sai mu zo mu je ta Giri. Daga Giri sai mu je Zuba. Daga Zuba sannan mu ɗauki hanya. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, kayi wa kanka adalci?
To dakta, misali kai tsaye
a tafiyar mutumin da zai je Enugu daga Abuja sai ya ce bari ya je Kaduna. In ya je Kaduna ya ɗauki hanyar Jos. In ya je Jos ya je Yola. Daga Yola ya zagaya tukunna ya dawo Benue, sannan ya ɗauki hanya ya tafi. Ya yi wa kanshi adalci?
To dakta, kai tsaye tun da
To kaga wanda zai je Daura ya kamata a ce ya je, in ya je Zaria sai ya sauka sai Basawa. Daga Basawa sai ya sauka sai ya isa Maraba Hunkuyi, sai ya bi ta Dabai, ta Tsiga ko ta Danja ko ta Dabai, ya bullo Malumfashi. Daga Malumfashi sai ya zo Yan Mama. Daga Yan Mama sai Gora. Daga Gora sai Dayi. Daga Dayi sai Danja ko Karaci. Daga Danja ko Karaci sai Maraban Musawa, sai Jikamshi, sai Garu, sai Kira, sai Garu, sai Rimaye, sai Gidan Mutum Ɗaya, sai Kaikai, sai Kusada, sai Ingawa, sai Shargalle, ko ya bi ta Tunas ya ɓullo Roni ya dawo Kazaure ya ɗauki hanya. Waɗannan su ne hanyoyi na gaskiya. Idan na tambaya ta ɗaya kenan, me ya kai su, wani kinibibin ya kai su Dutsen Ma? Tambaya ta biyu, Malam Garba Shehu, ka ce da mu an kashe mutum biyu, an raunata waɗansu. Su waye wanda aka kashe? Ina gawawwakinsu suke? Su kuma waɗanda suka kai hari, ka ce kun daƙile hari. Da kuka daƙile hari, bindiga nawa kuka karɓa? Jami'an tsaro, a jami'an su waɗancan 'yan ta'adda, mutum nawa kuka kama, kuma suna ina? Kuma bindigoginsu nawa kuka ƙwace? Sannan kuma abu tambaya ta ta uku shine, a cikin tafiyar da ake, an ce da mu ana bincike. Har yanzu muna jira a fito a gaya wa 'yan Najeriya wa aka samu da laifi. Wayoyin suwa aka yi bincike aka ga cewar suna ba wa 'yan ta'addan na rahotanni? Saboda wannan yanki inda aka kai harin, mun sani cewar yanki ne dama mai matuƙar haɗari, domin yana da alaƙa da masu aikata laifuka na ƙasar Mali, yana da alaƙa da masu aikata 'yan ta'adda, 'yan tawaye na ƙasar Kamaru, yana da alaƙa da 'yan tawaye na yankin Agadas. Idan dalilai ya sa, wasu dalilai ne na tsaro za su sa ba zan warware wannan ta kafar yaɗa labarai ba saboda taimakawa su jami'an tsaro. Amma a tattaunawar mu a lokuta daban-daban sun san na sha faɗin wannan yanki Na Turare zuwa Duhu zuwa Wawa Zakka akan waɗansu maganganu waɗanda ba zan yi su ta kafar yaɗa labarai ba.
Tuma sauraro, idan dai yanzu kuka kama mu kai tsaye, shirin nan ne na zauren 'yan majalisu da siyasar ƙasa da yake zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan rediyo da talabijin na Human Right Abuja, wacce ke watsa dukkanin shirye-shirye akan mita 101.1 a zangon FM. Kuma a wannan rana muna tare ne da gogagge kuma ƙwararre game da harkokin tsaro a ƙasar nan, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso. A dakta, a ɓangaren jami'an tsaro, kullum mukan ji gwamnati tana ƙoƙari wurin kawo masu kayan aiki irin na zamani daga ƙasashe mabambanta domin shawo kan ita wannan matsala ta tsaro wacce a yanzu haka ta addabi yankinmu na arewacin nan. Domin kuwa ko a kwanakin baya ma, idan zan iya tunawa, akwai waɗansu makaman yaƙi da gwamnatin Amurka ta amince za ta siyarwa da Najeriya na kimanin wato dala miliyan 997, kwatankwacin naira biliyan 400 kenan da 13. Kuma daga cikin waɗannan makaman sun haɗar da jiragen yaƙi masu saukar angulu guda 12 da kuma waɗansu makamai na harbawa kimanin 2,000. To kai tsaye, dakta, tunda mun fahimci cewar gwamnati tana iya ƙoƙari wajen ganin ta samar da isasshen kayan aiki, ba ka ganin waɗansu za su yi tunanin kamar yanzu kuma ɓangaren jami'an tsaro a nan ne gizon take saƙa?
Wato ba za ka rasa bara gurbi a cikin jami'an tsaro ba. Ɗaya kenan. Kuma ba za ka rasa waɗanda suna yin aikin tsaron ne saboda kare muradansu guda uku ba: muradan tattalin arziki, muradan maganin zaman banza, da kuma muradan amfani da kayan sarki don kada a ci zarafinsu, kuma domin su samu damar kaiwa ga waɗansu abubuwa waɗanda in babu waɗannan kayayyakin sarkin ba za su yi ba. Akwai jami'an tsaro da yawa a cikin jami'an tsaron Najeriya waɗanda suke rayuwa a cikin aikin tsaro akan wannan. Akwai fuska ta biyu, akwai jami'an tsaro waɗanda ake da zargin cewar suna zama ne cikin aikin tsaron don suna amfani da damar waɗannan matsaloli na tsaro da ake da su a arewa maso gabas, arewan tsakiya, arewa maso yamma, kudu maso kudu, kudu maso yamma da kudu maso gabas, domin suna amfani da damar don yin kasuwanci da tara abin duniya da kuma ƙulla waɗansu abubuwa waɗanda za su amfana nan gaba bayan sun bar aiki. To sannan abu na gaba, wato a lallai waɗannan kayan aiki da ake cewa an kawo na zamani, an so kaza, kama lissafa ka faɗi wasu da yawa, da akwai wasu ma kuma waɗanda baka lissafa ba. Kuma mun ga Malam Muhammadu Buhari ya je da almakashi da kyalle ya tsinke ya ce ya kaddamar da su. Mun ga wasu shugabannin tsaro
dama an riga an ambata cewar akwai lokacin da za a fara aiki da su, ba wai daga zuwa da su ɗin ne aka ambata cewar za a fara aiki da
A akwai waɗanda ya kamata daga zuwa da su a fara aiki da su. To kuma ba daga zuwa da su za a fara aiki da su ba, me amfanin su? Ina amfanin baɗi barai?
Misali, dakta,
Ka san abin da ake cewa, ka san abin da ake cewa je ka huda? To je ka huda kenan. Domin su fa waɗannan masu aikata laifukan suna riƙe da miyagun makaman da jami'an tsaron mu da muke da su tsirari ba za su iya tunkara su ba. Ina faɗa, ina jaddadawa, ina yabawa jami'an tsaro da ake da su tsirari da irin ƙoƙari da suke yi, domin da ba dan ɗan yunƙurin da suke yi ba, ina ƙara jaddadawa, da 'yan kasuwanmu da suka fita kasuwanni, da ma'aikatanmu da suka fita ofis, da 'yan matafiyanmu da ke bin hanyoyi, da ni da kai da muke zaune a nan, wallahi da ba dan ɗan motsin da suke yi ba, wallahi da duka bai yiwu ba. Da haka ba za mu ce ɗungurungum ba sa komi ba, ba za mu ce ɗungurungun dukkaninsu masu kasawa ne ba, kuma ba jam'u muke yi na cewar dukkaninsu lalatattu ba ne, amma lalatattun a cikinsu sun fi yawa. Akwai bara gurbi, akwai masu sarewa gwamnati kafa.
Ai dama, dakta, ka san kowane ɓangare ba a rasa irin waɗannan. Ba ɓangaren tsaro ba.
To amma Amma ɓangaren tsaro ai yafi kowanne haɗari, saboda sai da zaman lafiya kowa zai iya rayuwa.
Kwarai kam.
Sai da zaman lafiya in an yi ruwa za a je gona, mai ofis zai je ya buɗe, ɗan kasuwa zai je kasuwa, matafiyi zai yi tafiya, miji zai shiga ɗakin matashi, saurayi zai ga budurwa, budurwa za ta samu lokacin saurayinta, direba zai je gidan mai gidan shi ya ɗauke shi ya kai shi cikin hidimomin shi, masu ɗaurin aure su je ɗaurin aure, marasa lafiya a kai su asibiti. In babu zaman lafiya ba tsaro, ba zai yiwu ba. To amma yanzu ina tabbatar maka da cewar sama da kashi 85 ko 90 cikin 100 na taswirar da'irar ƙasar Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewan tsakiya da kudu maso kudu da kudu maso gabas, ina tabbatar maka da cewar babu wanda yake kwanciya idan shi guda biyu a rufe. Sama da kashi 90 cikin 100 na mutane suna kwanciya Bera yana tada su bacci saboda babu nutsuwa a cikin bacci. Saboda haka lallai akwai jami'an tsaro, akwai kayan aiki, amma akwai bara gurbi da yawa. Kuma kayan aikin, ai shi Bahaushe yana cewa wai an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce me? Ya ce mu gani a ƙasa. Saboda haka abin da nake ta jaddadawa, na rantse da wallahi da tallahi da billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarshen rantsuwar da ɗan musulmi zai yi kenan, wanda iya ita ce ƙarshen ƙurewa. Na rantse dukkanin masu aikata laifin nan an san inda suke. Hakimai sun san inda suke, dagatai sun san inda suke, masu unguwanni sun san inda suke, shugabannin tsaro na ƙananan hukumomi, na 'yan sanda, na DPOs, na wakilan jami'an SSS, na wakilan jami'an civil defense, na wakilan jami'an immigration, da wasu daga cikin na wakilan sojoji da suke waɗannan guraren, da wasu daga cikin wakilan Federal Road Safety da sauran hukumomin tsaro da suke. Na rantsuwar da ne ba zan yi kafara ba, sun san inda waɗannan masu aikata laifi suke. Yanzu da nake maka magana, zan iya lissafa maka ina nan zaune akalla gari 140 da wani abu, wanda daga garin ko ƙauyen ko tunga ko rigar ba za ka yi tafiyar rabin kilomita ba sai ka ga masu riƙe da AK-47. Kuma akwai gurare waɗanda ƙasa da tsakanin inda shingen jami'an soja yake, ko jami'an haɗakar jami'an soja da 'yan sanda da kwastam da sauransu, ko kuma jami'an immigration ko na Interpol ko makamantansu, suke tsaye suna muzurai, suna harare harare da bindiga, kuma suna karɓar na goro a hannun direbobi. Tsakanin inda suke da inda 'yan ta'addan suke bai kai kilomita 2.5 ba, kuma sun sani. Saboda haka maganar a ce da ni ana yaƙi da wannan matsala, la shafa labari shuni ne. Malam Muhammadu Buhari ya ce jama'an Najeriya su fito su gaya wa hukumomin tsaro inda waɗannan masu aikata laifi suke domin a kai musu hari a magance su. To ni ina ba wa Malam Muhammadu Buhari amsa, duk da yake naji ya ce ya gaji, ya ganawa ya gama mulki ya koma Daura ya zauna. To in ka gaji ka ajiye mana, ai wanda ya gaji da kayan ajewa yake. In ka gaji sai ka aje, tunda akwai mataimakin ka sai ya dora ya ida ragowa kwanakin ku, kai kuma ka koma Daura, tunda ka ce Kaduna ma baka zama. To wannan ba laifi bane. To amma wannan kira da Malam Muhammadu Buhari yayi yana da kyau a ji shi daga bakin shugabanni, cewar a faɗi inda masu aikata laifi suke. Amma wani hanzari ba gudu ba da kuma tambaya, masu aikata laifin nan fa duk sanda za su aikata laifi ba wai ta cikin iska suke bi ko ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma ta ruwan teku ba, hanya suke bi. Kuma akalla daga inda suke fitowa zuwa inda suke kai hari a lalace yakan kai kilomita 150, 200, kilomita 60. Kuma ni na yi imani, na rantse da wallahi tallahi da billahi lazi la ilaha illa huwa, duk faɗin jihohin da ake kai wannan harin ba inda za ka yi tafiyar kilomita 60 baka tarar da jami'an tsaro ba. Kuma in za su to ba a keke suke towa ba, ba a jirgin iska suke towa ba, ba a ɗan filin suke biyowa ba, baburansu suke shekowa. Kuma goyon uku, goyon huɗu suke yi. Duk inda babur guda 10 zai yi tafiya a tsiyace, ma'ana a guje, tafiya ta ko in mutu ko in kashe. Ka san bai tafiya sai ka hangi kura, tunda ba mu da wadatattun tituna da za a ce titi suke bi. To za ka hangi ƙurarsu. Kuma suna yin goyon uku, goyon huɗu, goyon uku, goyon huɗu. Kowanne babur za ka samu wani akan tanki da mai tuka babur da mutum biyu a bayan mai tuka babur, kuma kowanne yana riƙe da bindiga akalla guda shida, uku akan kafaɗa dama, uku akan kafaɗar hagu, ɗaya a kowanne hannu. A haka suke tafiya. Kuma duk abin da suka tarar faɗa mai suke yi, kuma su je su ci karensu babu babbaka. Kuma muna da shaidu da suka tabbatar da garuruwa da dama in ana kai harin, 'yan garin sukan sanar da jami'an tsaro ta lambobin ko ta kwana da aka ce ga ta nan. Kuma ba ma 'yan garin ba, ba ma jami'an tsaro ba, ni kaina garuruwa barkatai da ake kai hari ba a minti 15 ban samu labarin ana kai hari ba. Amma masu kai harin za su ci karensu babu babbaka. Amma kuma ƙasa da minti 2 da sanar da ni, take nake yunkuri in yi maza, in yi ta maza in sanar da hukumomin tsaro a matakin ƙananan hukumomin, domin dukkanin hukumomin tsaron Najeriya babu inda ba ni da lambar wani, ko a matakin ƙaramar hukuma, ko a matakin jiha, ko a matakin shiya, ko a matakin ƙasa. Kuma Allah ya sani ina yunkurin maza maza in sanar da su, kuma sanarwar da su suna yabawa da irin gudunmuwa da taimaka musu da ake harka aikinsu. To amma sau da yawa ba a kai ɗaukin gaggawar a lokacin da ya kamata, sai bayan sun ci karensu babu babbaka, kamar yadda suka yi awa 2 Suna kai hari a gidan yarin Kuje, kuma suka gama suka yi wa'azi. Bayan sun yi wa'azi suka sha lemon murna, suka yi rawa, suka yi tsalle, sannan suka fice. Kuma aka neme su aka rasa, kamar sun shiga dokin iska.
Dakta, a baya da na sani cewar idan waɗansu ƙasashe mabambanta na fama da irin waɗannan matsalolin, za ka ga akan zo a ɗibi hayar sojoji ko dakaru daga nan gida Najeriya domin su je su taimaka, daga ƙarshe kuma ka ga an samu nasara. To me ya sanya mu kuma dakarun mu a yanzu suka kasa irin wancan ƙoƙari da suke yi a baya na ganin cewar sun kawo ƙarshen wannan matsaloli? Ko kuwa dakarun namu sun bambanta ne da irin na baya da muke da su?
Wannan ai amsar bayyane take. Dama na gaya maka tun ɗazu. Na ce maka idan sojoji, kurtun soja da kurtun ɗan sanda na shekara, ka cire shekara 37 ka yo nan, to na nan ka ajiye su, in ka tattaro na can kuma baya ka ɗauki waɗancan shekarun, na rantse maka sojan da ya ansa sunan shi soja kurtu, wanda ba igiya ko ɗaya a jikin shi, wallahi ko wuta ka kunna, ba wai ɗan ta'adda ba, ba za ka hana shi bin hanyar Kaduna Abuja ba.
To wai dakta, horon da ake ba su ne ya bambanta ko
Horon iri ɗaya ne. Kawai matsala ce ta son zuciya, matsala ce ta rashin kishi, matsala ce ta rashin sadaukarwa, matsala ce kuma ta lalacewa da kurakurai da aka samu wajen ɗaukar jami'an tsaron da horar da su da kuma tura su guraben aiki da kuma horo da ake musu na yau da gobe. Saboda me? Za ka samu mutum kuna mataimakin 'yan sanda da shi, matsayin ku ɗaya, amma rigar da zai sa baka isa ka sa ta ba, motar da zai hau baka isa ka hauta ba, gidan da zai gina baka isa ka shiga ba, inda zai je ya ci abinci baka isa ka ci ba. Haka kana captain, kana major, kana kanal, kana lieutenant. Shin saboda me? Saboda wannan yana da uwa a gindin murhu, wannan kuma ba shi da kowa. Saboda haka wannan za a kai shi inda ake ci a wanke hannu, kuma a ga maiƙo yana zuba da turare da sauran farin kaya da masu kyalli-kyalli, da irin yadda da ni da kai muka tura hulan nan a gaban goshi.
Wato yana daga cikin abubuwan da
Sosai, sosan gaske. Matsalar rashawa da cin hanci da teka tutu a tsakanin jami'an tsaro, matsalar cin hanci, rashin haɗaka da yin aiki tare, sojan sama daban, sojan ƙasa daban, sojan ruwa daban, 'yan sanda masu baƙin kaya daban, SAS daban, mobile police daban, DSS daban, immigration daban, custom daban, ba sa aiki tare. Sannan da kuma ƙaryace-ƙaryace da ake samu daga kansu gwamnoni akan rashin yin haɗaka wajen yin manufa guda ɗaya.
To dakta, ganin cewa lokacin ya fara tafiya kuma ya kamata mu ba mu masu sauraro dama, ina ganin ya kamata mu baka tambaya guda ɗaya, bayan ka amsa ta kuma sai mu koma ɓangaren masu sauraro. Kamar yadda muka sani dai, gidan gyaran hali wuri ne da ake ajiye dukkanin masu laifi, musamman kuma yadda aka kai hari a gidan gyaran hali na babban birnin tarayya, kuma dai mun sani shine babba kusan a iya cewa a ƙasar nan wanda ake ajiye dukkanin wani da ya shahara a ɓangaren laifi. To kamar a matsayinka na masani a ɓangaren tsaro, yaya ka kalli wannan hari da aka kai? Me hakan yake alamta ma al'ummar Najeriya?
To ni zan fara da mamaki ne. Mamaki nake sosai. Domin ni in ni ne shugaban ƙasar Najeriya, kuma har yanzu ina san kiran shugaban ƙasar Najeriya na ya kamata ya kori mutum huɗu kai tsaye. Ministan kula da al'amuran cikin gida ya kamata a kore shi daga aiki. Shugaban hukumar kula da gidajen yari ya kamata a kore shi daga aiki. Ministan tsaro ya kamata a kore shi daga aiki. Mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro ya kamata ya aje aiki ko kuma a kore shi daga aiki.
Duka ta dalilin dai shi wannan
Duka ta dalilin wannan harin kawai na Kuje. Idan ka ɗauki kalaman da suka fito daga bakin shi shugaban gidan yari na mai shugaban kula da gidajen yari na Najeriya, ya ce wai gidajen yarin ƙasar Najeriya wai ba a gina su domin a ajiye 'yan ta'adda ba. Wannan rainawa shugaban ƙasa hankali ne, rainawa 'yan Najeriya hankali ne, yawo da 'yan hankalin 'yan Najeriya ne. Kuma alama ce da take nuna ka raina ministan ka, ka raina ministan tsaro, ka raina shugabannin hukumomin tsaro, kuma ka raina 'yan majalisar ƙasa da 'yan majalisar dattawa da na tarayya. Domin me? Shugaban ƙasar Najeriya, kuma ka raina 'yan Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, kafin ya baka wannan mukami, in dai har ba kullu kuciya aka yi mana ba, in dai har ba alam ba wato wasan taɓugo aka yi mana ko kuma meru ba, to ina son in gaya maka cewar ba yanda za a yi a ɗau mukami irin wannan na shugaba na ƙasa, ba wai shugaba na kwashi na masu kwashe kashin gidan yarin Kuje ba, shugaban kula da gidajen yari na ƙasa, ba yanda za a yi a baka wannan gidan ba tare da a baka wannan kujera ba tare da an tantance ƙwarewarka ba da iyawarka Da gogewarka da shekarunka akan aiki. Ɗaya daga cikin ayyukanka da na yi tsammani wanda ka kasa, wanda suka kamata a kore ka a kansu, zan faɗi guda huɗu. Ya kamata a ce ministanka, 'yan ta'addan nan dai akalla sun wuce shekara 2 a wannan gidan yari. Tsawon waɗannan lokuta ka fito ka nuna mana memo da ka rubuta kana buƙatar a samar wa wannan gidan yari kulawar da ta kamata, tun da yadda aka gina shi ba a gina shi da tanajin ajiye 'yan ta'adda ba. Ka taɓa fitowa ka ce da ka rubuta wa shugaban ƙasa ba a yi ba, gudun kada irin wannan ya faru, ka ce bari ka aje aikinka don ka nuna kai ƙwararre ne gogagge wanda ya san ciwon kanshi, ɗan kishin ƙasa? Ka taɓa fitowa da aka yi wannan? In ka yi, ai ministan harkokin tafiye-tafiye, transport, Rotimi Amaechi, lokacin da aka kai wa jirgin ƙasan Kaduna Abuja hari, ai ya Abuja Kaduna hari, ai ya fito ya faɗa wani abu wanda har yanzu muna ganin shi da girma bisa wannan dalilin, cewar sun rubuta wa gwamnatin tarayya lokuta da yawa suna buƙatar a sai waɗansu kayayyakin tsaro da za a sanya a wannan jirgi saboda kare faruwar haka, amma ba a ba da ba, kuma har yanzu ba mu ji gwamnatin tarayya ta ta wannan ba. Saboda haka, tunda haka ne, ai ya kamata a ce kai ma ka fito ka faɗi cewar ka yi irin wannan. Sannan abu na ƙarshe, na huɗu, shin ka je kana da wata shaida da ta nuna mana ka je ka samu mai ba shugaban ƙasa shawara cewar waɗannan ma'aikatan gidan yari da aka kawo, waɗannan 'yan ta'adda da aka kawo, ka faɗi profile nasu, ma'ana ƙididdigar su wane ne su, ka gabatar da gwamnati matsalolin da ake da su, kamar irin matsalolin da shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan ya magana a kansu, da waɗanda shi Malam Muhammadu Buhari ya faɗa, da kuma hukumomin kula da sa ido, intelligence, duk ka gaya musu? Ina shaida take? Ina mamaki, ina cike da mamaki har yanzu. Na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, har gobe ina jira in ga Malam Muhammadu Buhari ya kori waɗannan daga aiki, in har da gaske yake akan matsalar tsaro. Ai wasan kwaikwayo ne. Muna da barikin Lungi Barrack, muna da barikin Niger Barrack, muna da barikin Abacha Barrack, muna da barikin Kamu Barrack, muna da Brigade Guard a cikin fadar shugaban kasa, muna da headquarter civil defense akan a kusa da gidan yaron Kuje, muna da unit unit na mobile police, muna da headquarter tsaro ta 'yan sanda, muna da headquarter ta kasa, muna da ofishin kwamishinan 'yan sanda da jami'an shi, muna da ofishin jami'an 'yan sanda ne mai kula da shiyar wannan yanki na waɗannan jihohi a cikin birnin tarayya Abuja, muna da ƙarfin sojan sama waɗanda ake da su a airport. Dukkanin waɗannan gurare inda na faɗa bai kai murabba'in kilomita 35 ba dukkanin shi da ge wannan gidan yari na Kuje da aka kai hari. Kuma hanyoyin shiga garin Kuje hanya ɗaya ce kwakwara. Ko da yake na san hanyoyi guda huɗu, ɗaya kwakwara, guda uku na bogi. To ko da na bogin ne, ai za a iya tarowa a datse. Jirgin sojojin sama suna da jirgin da zai iya haska daga sama, ya hasko a ga dukkanin, ko da ya kai daga kilomita 600 zai hasko a ga duk wanda yake ƙasa. A bi matakan da ko da za a tattara dukkanin jami'an tsaron Najeriya da ke Abuja ne su taru a wannan gurin domin kwato wa Najeriya mutuncinta idan duniya. Don wannan abin da ya faru ya nuna wa jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje wanda suke zaune suna aiki a Najeriya cewar Najeriya babu tsaro sai tsoro. Kuma jami'an tsaron Najeriya, 'yan manuniya ta nuna sun ba da amsar tambayar da kai mun cewar da ana cewa suna zuwa ƙasashe suna yin kariya, to gashi abu ya zo a gidansu. Wannan fatamkar ka shiga ɗakin shugaban ƙasa ne, ka tsallake duk jami'an tsaro da ke cikin fadar shugaban ƙasa, ka karya dukkanin dokoki na tsaro, ka kai kan kujerar kan gadon shugaban ƙasa yana zaune, matar shi na sa mai lauma a baki, ka kalle shi, ka mare shi, ka ce kai ne Muhammadu Buhari shugaban ƙasa, to tashi mu je. Ka tafi da shi, ka je wani guri ka ɓoye shi har a wannan kwanakin. Tamkar shi ne abin da aka yi a wannan wasan kwaikwayon da aka yi na gidan yarin Kuje.
To dakta, ina ganin kai tsaye yanzu ya kamata kuma mu waiwaya ɓangaren masu kallon mu da sauraron mu domin mu ji su kuma wani tambaya suke da ita ko kuma ƙarin bayani game da batun da muke tattaunawa. To kai tsaye dai shirin nan ne na zauren 'yan majalisu da siyasar ƙasa da yake zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan rediyo da talabijin na Human Right Abuja, wacce ke watsa dukkanin shirye-shirye akan mita 101.1 a zangon FM. Kuma a cikin shirin namu na wannan lokaci muna tattaunawa ne dangane da waɗansu batutuwa da suka shafi harkar tsaron ƙasar nan. Sunana Idris Abdulkarim Manzo, jagoran shirin a wannan rana, kuma muna tare ne da ƙwararre masani akan wato al'amarin da suka shafi tsaro a ƙasar nan, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso.
Kuma masu sauraro, yanzu haka damar taku ce da za ku shigo watakila ku yi tambaya ko kuwa ƙarin bayani game da batun da muke tattaunawa akan a wannan lokaci akan wannan lamba dai 08188891011, 08188891011. Kuma da Allah masu sauraro, muna dai ƙara yin kira dukkanin lokacin da aka kira ya zamana cewar batun da za a yi shine wanda muke tattaunawa, kuma ba tare da cin mutuncin wani ko wata ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa, da muke tare?
Kana magana da Nura da Kausetu, ina wa dakta barka da zuwa, ina ma barka da aiki.
Yawwa, barka ka dai Malam Nura.
Wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasa Najeriya. Gaskiya wanda suka shigo mana da wannan bakakin abubuwan ba su yi mana adalci ba. Sannan za mu yi musu addu'a Allah ya shirye su, domin wai abin da suke kiran abin, ana kiran abin world politics. To akwai hannun jami'an tsaro da 'yan siyasa da na uku ne shine ya dan kwanta min, jami'an tsaro, 'yan siyasa da masu sai da makamai. Gaskiya ya kamata 'yan ƙasa su zo su yi addu'a, a yi taro a taro a yi addu'a Allah duk wanda yake da hannu a wannan abu Allah ya tona mai asiri, kuma Allah ya nuna mana su mu gansu, domin da su da jikokinsu mu haramta musu mulki a wannan ƙasan. In ba haka ba akwai babban matsala, domin wannan abun kamar farawa suka yi. Lallai 'yan Najeriya ya sun mai da hankali a kansu kuma sun tashi tsaye sosai da sosai. Ina muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Nura da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Hello.
Barka da shigowa, da muke tare?
Barka da warhaka, ya hidima jama'a?
Lafiya kalau, alhamdulillah, waye namu?
Kana magana da Injiniya Abdulkarim Umar.
Na'am injiniya, ka ji batun da muke tattaunawa da dakta?
Na ji batun da ake tattaunawa.
Na'am.
Kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimaka.
Allahumma amin.
Allah kuma ji kan iyayenmu.
Allahumma amin.
Maganar da shi dakta ke yi a maganar tsaro. A gaskiya maganganun da ya faɗa sun yi ƙarfi ko maganganu ne masu kyau. Kuma Allah ya saka mai da alheri.
Allahumma.
Amma abin da nake so ya ƙara tunawa a nan shine duk waɗannan 'yan sanda da muke da su, da sojoji da muke da su, da mopol duka da ya lissafa, gudun su abu ɗaya ne. Duk wanda ya fita fa bakin fama fa ya sa uniform ya bar gidan shi, wallahi ba lalle ya dawo ba. To in sun tafi nan sun shiga wurin nan, idan suka je aka samu matsalar da har aka karar da su, tun daga shekarun da ya magana 30 baya zuwa yau, wani soja ne gwamnati ta hubbasa daga iyalan shi ta mashi wani abu? To yana ɗaya daga cikin abin da ke rage mu manyan ƙananan ƙarfi, kuma ƙananan kafin ne su ke aiki. Wallahi su ke aiki, manyan nan ba abin da suke yi. Kawai sai dai zama ofis, a je wannan mashaya, a je wannan mashaya, a je gidan wannan a tira, a je gidan wannan a tira, iyakansu kenan. Amma ƙananan su ke aiki, komai ruwa komai rana za ka same su, kuma a cikin kwanci suke, a nan suke. Yan kuɗin da ake tura a ce wai an ba su na cin abinci ko na wani abu, in ka bincike su da yawa su ba kowa kuɗin ke zuwa hannun shi ba. To kaga muna da matsala a nan wurin ba yar kaɗan ba. Saboda haka Allah ya taimaka, Allah ya sanya alheri. Wannan maudu'i da kuka ɗauko kuma Allah ya sa muku albarka, Allah ya taimaka.
Allahumma amin. Allahumma amin injiniya, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka da kuma ƙarin bayani da kai game da shi wannan batun da muke tattaunawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa, da muke tare?
Kuna magana da Muhammad MD mai zamani da kanan daga Mola Yarki Abuja.
Na Malam Muhammad mai zamani, ka ji batun da muke tattaunawa da dakta.
Muna babban bako barka da zuwa. Da fatan zai kuma iya lafiya.
Na'am, yana tare da kai. To Allahumma amin.
A gaskiya matsalolin tsaron da babban bako ya magana shi ne duk abin da ya faɗa gaskiya ne, hakan yake faruwa. Mu dai fatan mu shine gwamnati ta mai da hankali kan ilimin matasanmu da kuma wanda suke gama ilimi din ma a ba su ayyukan yi, wanda kuma a ba su da ilimin da za su yi aiki din sai a ɗibe su a sa su a ɓangaren tsaron nan. A ba su wani horo kwakwara, ba wai a ke ɗiban kuɗin mu ana zuwa ana abin da bai kamata ba.
Na'am.
Ya kamata a ce gwamnati ta ɗibi ma'aikata wanda za su kare mu su kuma ba mu tsaro a kowane lokaci a ƙasa. Ba ya ɗibi ma'aikatan tsaro a kai gidajen masu kuɗi da kuma masu mulki da sarautu ba. Ya kamata a ce talakawan da ake mulka su ma a ba su tsaro ɗin, kuma suna buƙatar tsaro, kuma ran su kuma rai ne. Ba iya ran shugabanni ko masu sarauta ne rai a Najeriya ba. Kowa yana son ya ci gaba da rayuwa mai inganci.
Na'am.
Da fatan za ku tafi lafiya.
To muna godiya ƙwarai, kuma kasancewar ma lokacin ya fara hararar mu, za mu ɗauki kira guda ɗaya alabashi sai mu naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam, barka da shigowa, da muke tare.
Barka da aiki.
Yauwa, barka ka dai.
Kuma da ina ma babban bako barka da zuwa, kuma alhamdulillah bayanan da ya yi.
Sai dai baka bayyana mana sunanka ba. Na'am, baka bayyana mana sunanka ba.
Na'am.
Baka bayyana mana sunanka ba.
Allah sarki, suna Ilyasu dan Ali da ke fiyoyi.
Na'am, Malam Ilyasu, muna tare.
Allah saka ma babban bako da alheri a kan wannan bayanan da yake. Gaskiya yanzu a ƙasar nan akwai wanda yana fitowa ya faɗa manyan ƙasar nan gaskiya irin wannan. To Ubangijinmu Allahu, Allah kare shi daga sharrin masu sharri, Allah saka mai da alheri, kuma Allah sa ku tashi lafiya.
To Allahumma amin, muna godiya ƙwarai. A kuma Dakta, ganin cewar lokacin da aka ɗiba mashi wannan shirin ya kawo jiki, me za ka ce musamman game da waɗanda suka kira a daidai wannan lokaci? Me za ka ɗaure mana shirin a wannan lokaci?
To na sani kamar yadda ɗaya daga cikin masu magana ya magana, matsalar rashin kulawa da jami'an tsaro da kuma rashin kula da lafiyarsu da makomar iyalinsu yana cikin abubuwa masu yawa. Lokaci ne ba zai ba mu dama don tattauna su duka ba, kuma na yaba da irin addu'o'i da shawarwari da masu sauraro suka bugo suka faɗa. Sannan ina son a ƙarshen shirin in yi kira ga Malam Muhammadu Buhari da ya sani cewar har yanzu yana da kimanin watanni 10, kuma a ƙasa da watanni 6 in har gwamnatin shi ta yunƙura za ta yi da gaske, ina mai tabbatar mishi da ƙarfafa mai gwiwa da cewar wannan matsalar ana iya magance ta. Matsala ce da za a iya kawo ta. Matsala ce da zai iya barin tarihi cewar ya same ta, ta ci mai tuwo a ƙwarya, kuma ya yi abin da ya magance ta, amma inda gaske yake. Don ina faɗa cewar matsalar rashin sanin ciwon kai na shugabannin Najeriya, tun daga kan shi shugaba Malam Muhammadu Buhari zuwa kan mai unguwa, shine ya jefa mu halin da muke ciki. To in za su yi wa kansu faɗa, su dawo daga inda suke zuwa inda ya kamata, a dawo kan layi, duk mu dawo kan layi, za a samu mafita. Ina ƙarfafa shi da cewar ya daina gaya wa 'yan Najeriya ya gaji, don haka yana zama butulci ga irin faɗi tashi da 'yan Najeriya suka yi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na san abokina wanda ya sayar da gidan shi, ya ba da kuɗin don hidimar tabbatar da Malam Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Har yanzu da nake magana a gidan haya yake zaune, wanda da yana da gida ɗaki uku, yanzu ɗaki yake zaune ciki da falo. To ire-iren waɗannan in kana ce musu ka gaji, kuma ga waɗannan matsaloli na tsoro suna ƙaruwa, ba maganin matsalar tsaro, ga kuɗaɗe dukiya ana ta kai wa ɓarayi a daji, kuma ga ɓarayi na cikin gari ka kasa magance na gari, ka kasa magance na daji, to da me za mu ji?
To dakta, kai tsaye muna godiya, ganin cewar lokacin ya riga ya ƙure mana, ga kuma bayanai da dama a bakinka. Muna fatan da fatan kuma dukkanin lokacin da muka kwankwasa ƙofa zaka amsa gayyata shigo, wato ka shigo ta cikin wannan shiri na majalisu da siyasa.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai. Yanzu ko a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo da talabijin na Human Rights Abuja, wacce ita ce ta sahali ake kawo muku wannan shirin na zauren 'yan majalisu da siyasar ƙasa a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Laraba zuwa Alhamis. Sai kuma wanda ya sada mu da ku kai tsaye ta ɓangaren talabijin, wato Muhammad Sani Babangida, sai kuma wacce ta sada mu da ku kai tsaye ta ɓangaren rediyo, wato Khadijat Muhammad Zayyanu, sai kuma bakon da muka kasance da shi a wannan rana har muka tattauna batun da ya shafi al'amuran tsaro a ƙasar nan, wato kwararre kuma masani akan al'amuran da suka shafi tsaro, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso. Dakta, da fatan za a koma gida lafiya.
To na gode ƙwarai masu.
Ni Idris Abdulkarim Manzo da na jagoranci gabatar da shirin a wannan rana nake cewa a kasance da mu gobe domin jin wani sabon shirin na zauren 'yan majalisu da siyasar ƙasa.
To masu sauraron mu, kun saurari shirin nan kenan na zauren 'yan majalisu da siyasar ƙasa, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu kan mita 101.1 a nan zangon FM. Tufa haka take, mita 101.1 kenan, Human Rights Radio da Talabijin da ke kan mita 101.1 na babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuma lokaci ne da za ku saurari wannan shirin na dandalin 'yan fim da fina-finai. Kafin sannan mu shakata da wannan, muna zuwa ba da jimawa ba. Kan mita 101.1 kenan kuke saurare. To masu sauraro, yanzu kuma lokaci ne da za a saurari shirin nan na dandalin 'yan fim da fina-finai. Ai sauraro lafiya.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na dandalin 'yan fim da fina-finai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan rediyo da talabijin na Human Right Abuja, wacce ke watsa dukkanin shirye-shirye akan mita 101.1 a zangon FM. Kuma bisa ga al'adar wannan shirin, shiri ne da yakan gayyato muku jarumai ko kuma masu aikace-aikace, kama tun daga kan masu ɗaukar hoto ko kuwa masu bada umarni ko kuwa masu shiryawa a ita wannan masana'anta ta Kannywood. Ko kuma wani lokacin mukan ba ku dama domin ku kira ku bayyana mana tarihin wani mawaƙi ko kuwa jarumi da kuke son mu kawo muku a cikin wannan dandali na dandalin 'yan fim da fina-finai. Sunana Idris Abdulkarim Manzo, jagoran shirin a wannan rana, kuma a yau tare nake da 'yar uwa abokiyar aiki
Zil Aziya Muhammad Gambo.
Zil Aziya, barka da wannan lokaci.
Barka dai Malam Idris.
Dama masu sauraro suna ta tambaya wai ina Zil Aziya take, ina Zil Aziya ta shige, kwana biyu ba a ji muryar Zil Aziya ba.
To yau ga Zil Aziya dai an ji muryanta.
To masu sauraro, yau dai ga Zil Aziya kamar yadda mukan kasance da ita a zauren, to yau ma fa ga ta nan na lalubo ta mun shigo a tare. Kuma Zil Aziya, a makon da ya gabata akwai waɗanda suka yi ta kira, tunda mun ba su dama watakila idan akwai wani mawaki ko jarumi da suke son mu kawo masu tarihin shi. Kwarai. To a wannan makon fa sun bayyana cewar suna son mu kawo masu tarihin fitaccen mawaki wato Dauda Adamu Kahutu Rarara.
Na'am.
Na'am. To kamar yadda suka bayyana cewar suna son mu kawo masu tarihin shi wannan mawaki, to mun yi shige da fice wajen ganin mun kawo musu wannan tarihin. Domin kuwa a wannan rana fa muna tafa da takaitaccen tarihin shi wannan mawaƙin kamar yadda suka buƙata. To amma dai kafin ta kai ga cewar mun ba su wannan tarihin kamar yadda dai suka buƙata din,
Za mu taya ba su dama su dan shakata kaɗan.
Amma kafin su shakata din, ya kamata mu taya ɗaya daga cikin jarumai a ita wannan masana'anta ta Kannywood ɗin, wato murnar zagayowar ranar haihuwarta. Wato wannan jarumar ita ce Kin san ajiya ne take bikin cika shekaru kaza da haihuwa.
Maryam Yahaya.
Domin jaruman a
masana'antar ce a bakin ka
domin a masana'antar kama tun daga kan manya-manya, ƙanana-ƙanana, ana ta taya ta murna. To mu ma a wannan dandali fa muna taya ta murna. Da fatan kuma Allah ya ƙara shekaru masu albarka.
Masu amfani.
Kwarai da gaske. Kuma kai tsaye kafin ta kai ga cewar mun kawo wannan shirin kamar yadda aka buƙata, wato tarihin na Dauda Kahutu Rarara.
Na'am.
Bari mu dan shakata alabashi, idan muka dawo sai mu ba su tarihin kamar yadda ya kamata. Barkanmu da dawowa. Kuma Zul'aziya, na san fa a yanzu haka masu sauraro sun matsu, tunda har suka bayyana suna son a kawo masu tarihin, to na san fa a yau da aka ayyana cewar tarihin shine aka zo da shi, an matsu, an
sun kasa, sun tsare, matsu, kowa ya matsi ya ji tarihin Rarara.
Na'am, to kai tsaye Zul'aziya, ina ganin wane ne Dauda Adamu Kahutu Rarara?
To madalla. To Adamu Kahutu Rarara dai fitaccen mawaƙi ne kuma shahararre. A shi ne yana ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa a arewacin Najeriya. Kuma wanda ya fi kowa ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙin siyasa, na aure da ma kuma mafi yawancin waƙoƙinsa yana yi ne wa
wato
jam'iyyar ta APC. Na'am. Tun daga shekara ta 2015, wato 2015 kenan, har zuwa yau Shekara 2022.
Biyu. To dama ai Zul'aziya, kin san dukkanin wani mawaƙi da zaki ga cewar yana waƙa, ba ma mawaƙi kaɗai ba, zaki samu akwai ɓangaren da ya fi karkata. Kamar yadda a waɗansu ɓangaren zaki ga waɗansu mawaƙan su fa waƙoƙi ne na soyayya, Waɗansu kuwa na biki, waɗansu na siyasa, kamar yadda shi Dauda Adamu Kahutu Rarara.
karkata a ɓangaren masoya, soyayya, na'am. Na biki,
Kamar yadda shi kuma Naziru Sarkin Waƙa da muka kawo tarihin shi a makonni da suka gabata, shi kuma mun bayyana musu cewar ya fi ƙwarewa ne ko kuwa ya fi karkata a ɓangaren waƙoƙin da suka shafi na sarauta.
Sarauta, na'am.
Na'am. To kuma kai tsaye tun da mun ji wane ne Dauda Adamu Kahutu Rarara, zan kuma bayyana takaitaccen inda aka haife shi da inda ya karatu. To shi dai Dauda Adamu Kahutu Rarara an haife shi ne a garin Kahutu da ke a jihar Katsina a nan arewacin Najeriya, a cikin ƙaramar hukumar Ɗanja a ƙauyen Kahutu. Hakan ya sanya ma ake masa laƙabi da Kahutu. Wato dai Kahutu ɗin, kamar yadda na ayyana cewar sunan garinsu ne, to sunan garinsu ɗin ne. Kin san waɗansu suna tunanin kawai wata inkiya ce ko wani suna ne ake kiran shi.
Inkiya ce daban kawai ya ɗora, na'am.
To sunan ƙauyen su ne
Wasu ba su san cewa sunan garin su bane.
Sunan ƙauyen su ne da ke a ƙaramar hukumar Ɗanja ta can jihar Katsina. Sai dai mawaƙin ya ƙarasar da mafiya yawancin rayuwarsa ne a garin Kano. Hakan ya sanya waɗansu ma ke masa ganin kamar cewar shi ɗan jihar Kano ne. Kin san wani lokacin gashi dai gagarin da aka haife ka, amma kuma rayuwarka fa tana can garin.
Tana can wani gari daban, na'am.
Wataƙila ma a nan kai wa yau ka girma, ka haɗu da abokanai mabambanta. To wani wanda shi a nan ɗin ya san ka har zuwa wannan lokaci zai ce, kai wani faɗan gari kaza ne fa, ba gari kaza aka haife shi ba.
Aka haife shi ba, na'am.
Na'am. To shi Dauda Adamu Kahutu Rarara an haife shi ne a can garin Kahutu da ke a ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Kuma kai tsaye Zul'aziya, kin san cewar dukkanin wani mawaƙi da zaki ga ya shahara har an san shi ya ɗaukaka, zaki ga akwai waɗansu abubuwa da